Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke duba batutuwan da ya shafi tsarin demokuraɗiyyar ƙasa da kuma yanayin yadda ake tafiyar da tsarin demokuraɗiyya a ƙasar mu Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. To yau a cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, za mu tattauna ne akan batutuwa da dama da ya shafi wato tsarin demokuraɗiyyar ƙasa, musamman a daidai wannan lokaci da aka kammala zaɓuɓɓukan fidda gwani na jam'iyyun siyasun Najeriya. Ake kuma dab da kankamar wato fara yaƙin neman zaɓe don tunkarar zaɓen 2027 da ke tafe. Za mu ji shin jihar Kebbi, wacce ke ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya kuma ɗaya daga cikin jihohi da suke fuskantar wasu matsaloli da ya shafi batun sha'anin harkar tsaro da kuma ita kanta wato tsarin yadda dimokuraɗiyya take tafiya. Yau a cikin shirin dai za mu ba da ƙarfi akan jihar Kebbi ne, inda za mu duba batutuwa da dama da ya shafi halin da jihar Kebbi take ciki a yau, walau ta ɓangaren demokuraɗiyya, batun tsaro, tattalin arziki da ma sauran abubuwa da za su yi tasowa a cikin shirin. Inda a yau kuwa muka samu nasara, inda muka samu wato wani fitaccen ɗan jarida kuma gogaggen ɗan siyasa kuma sannan basarake, wanda ya kasance tare da mu a cikin wannan shiri, wato Abdullahi Idris Zuru, wato Sadaukin Zuru, wanda ya kasance tare da mu kuma za mu duba batutuwa da dama, wanda kuma duk da haka shine mai baiwa gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shawara kan al'amuran da ya shafi sadarwa da kuma tsare-tsare na tafiyar da sha'anin harkokin gwamnati, wanda duka za mu duba batutuwa da dama da ya shafi har shawarar da ake bayarwa ta ɓangaren sadarwa ɗin da kuma tsare-tsaren yadda ya kamata a tsara su. To Abdullahi Idris, barka da kasance tare da ma wani shiri na Rigar 'Yanci.
To, ina farin cikin bayyana a cikin wannan fili na wannan gidan talabijin na Tada Eye.
Da kuma wato
muna alfahari da shi kuma muna jin daɗi da gudanar da al'amuran shi. Sai mu fatan Allah ya sa a ɗore, Allah ya sa a samu nasara akan abin da aka dosa.
Alhamdulillah. Abdullahi, bari mu duba wato tsarin da demokuraɗiyyar ƙasa take ciki. Za mu iya cewa 'yan kwanaki kaɗan da suka gabata ne a kammala zaɓuɓɓukan fidda gwani na dukkanin jam'iyyun siyasun Najeriya waɗanda suka shirya suke son kuma a fafata da su a zaɓen 2027 da ke tafe. Hatta ita kanta wato jam'iyyar ku ta APC ta gudanar da wannan zaɓe. Duk da cewa akwai ƙorafe-ƙorafe da ya taso bayan kammala wannan zaɓuɓɓuka, amma ta wani ɓangare za mu iya cewa kamar ita jam'iyyar ku ta APC ta fuskantar irin wannan barazana da kuma wannan ƙorafe-ƙorafen ya fi yawa ita. Wasu na ganin ko dan saboda ce babbar jam'iyya ko take da mulki a ƙasa kuma take da kusan mafi rinjaye ga gwamnoni da sauran mukamai da aka zaɓa, hakan ta faru. Hatta ita kanta jihar ka ta Kebbi da ka fito, wannan ƙorafe-ƙorafe ya yi yawa. Ana ganin shi gwamnan naku wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi ɗauki ɗora. An yi kama karya a zaɓen fidda gwanin nan. Ba a bari ta kanta demokuraɗiyya ta yi aikin ta yadda aka saba ba. Wannan ƙorafi ana ganin cewa muddin gwamnatin bai miƙe, gwamna bai miƙe tsaye ba da kuma makaraban gwamnatin, zai iya shafar wato martaba da kwarjini ta kanta wannan gwamnati. Saboda haka za mu so mu ji daga bakinka, me za ka ce?
Eh, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka faɗa, an yi zaɓe na fitar da gwani a matakai daban-daban na mukamin siyasa. An yi su ƙasa baki ɗaya har da jihar Kebbi. Kuma jihar Kebbi an yi, kuma sai mu ce alhamdulillah. Amma ba a rasa wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe. Amma da farko ina son tabbatar maka da cewa tsarin da aka yi na fidda ɗan takara a jihar Kebbi ya samu nasara ɓangaren jam'iyyar APC bisa ga tsari da ita jam'iyyar APC ta jiha a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu suka yi don tabbatar da cewa an ba mutane abin da suke so, sannan kuma an ba kowa dama ya zo ya nema, sannan an yi ƙoƙari don a samu nasara, a yi shi cikin nasara, cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Tsarin da yake ne. Kamin in shiga cikin ƙorafe-ƙorafen da kake magana, na farko dai na ce an ba kowa mai ra'ayi mai buƙatar yin takara na ɗan majalisar tarayya da kuma ɗan majalisar dattawa, kowa ya fito.
Banda gwamna.
Eh, banda gwamna. Kuma shi ma ba hana ba. Sai dai an fahimci cewa Ƙaurawa ya kama ƙasa, ya yi abun alheri. So takara da shi ma ɓannan lokaci ne. Kamar yadda muke tausaya ma 'yan adawa mu na yanzu. 'Yan jam'iyyar APC na jihar Kebbi tun yana da shekara 1.5 suka yi ittifaki cewa lallai muna son ka ci gaba. Saboda cikin shekara ɗaya ne wani canji na kyautata rayuwar al'umma da haɓaka tattalin arzikin ƙasa da ya yi cikin shekara 1.5. To tun lokacin aka fasa. To kaga a jam'iyyarmu, saboda jam'iyya ce mai son ci gaba, jam'iyya ce mai son zaman lahiya ta APC. To da suka ga Ƙaura ya ɗauko wayannan hanyoyi na tabbatar da wayan ga abubuwa a APC, sai suka yi haƙuri. Suka ce Ƙaura ci gaba. Ɓangaren kenan. Amma sauran zaɓuɓɓuka guda biyu ko uku da aka gana nan, kamin a yi su, kamar na ce an ce duk mai ra'ayi ya yi, duk mai buƙata ya yi, kuma a sun hito. To da yake sun yawa, ka san ita jam'iyyar APC a Najeriya, musamman jihar Kebbi, ta zama kamar wata jam'iyya ce wanda kowa yake son ya haɗa alaƙa, ya sai ciki don ya ba da tashi gudunmawa, don ya taimaka ma mai girma gwamna a ayyukan da yake gudanar na alheri. Kowa na da wannan ƙuduri. Saboda haka ba za ka ga laifin wanda suka hito ba. Suna son ne su ma su shigo, su ba da nasu gudunmawa, su kama, su taimaka ma Ƙauran Gwandu ci gaba da ayyukan shi na alheri da yake yi. To saboda yawan, sai gwamna ya yi, ya nuna dattaku da sanin ya kamata da ƙoƙarin yin adalci. Me ya yi? Sai ya tara dattawa na jam'iyyar APC a jihar Kebbi da waɗanda suke a saman a gwamnatin tarayya, respected, wanda ake ji da su, ake saurara musu. Ya tara su, ya ce, ya yi kwamiti. Ya ce, to, don Allah ku je 'yan takarkarun ga namu ku zauna da su, a samu matsaya da fahimta tsakaninsu. Wasu dole ba kowa zai ci ba. In an ce maganar zaɓe ne, dole akwai wanda zai ci, akwai wanda kuma Allah bai nufi da samun nasara ba. To, saboda haka ba za a bar su kara zube ba, a je a tattauna da su, a fahimci juna, a yi matsaya, masu iya jayewa su jaye, masu iya haƙuri sai nan gaba su yi, masu zuwa su ci gaba dai a cikin jam'iyya su yi. Wannan kwamiti ya aiki. Kuma gwargwado an samu ragowa da 'yan takara saboda huɗubar da gwamna ya ce a yi. Don Allah kowa ya samu ya ɗauka Allah ya bashi. Wanda bai samu ba ya ɗauka haka Allah ya ƙaddara. Amma kuma ba zai hana a ci gaba da gudanar da shugabanci na jihar Kebbi ƙarƙashin APC da shi ba.
To amma kamar tsarin da aka bi, tunda kusan jam'iyyar APC ta fito da wasu tsarika ne wajen zaɓen fidda gwani.
Eh, ai ina faɗa maka kamin a kai can. Kamin akwai waɗannan tsarurruka da jam'iyya ta hito da su. Ka gane? A je a ce na ɗaya a yi sulhu. Ka gane? Na biyu, in ba a yi daidaita ba, a yi zaɓe. Daga nan a fidda wannan mutane ke so.
Haka.
A shi ne tsarin da ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta yi. To kamin a kai wannan gaban, kamin a kai ga sulhu na tsakanin 'yan abin nan, 'yan takaran. Wannan shimfiɗa ce gwamna ya yi da niyyar sassauta ma
ayyukan kwamitin.
Ayyukan kwamitin, ayyukan lokacin zaɓen ma. To game da ce maka an yi, wasu sun aminta, sun janye, wasu kuma suka ce a ta yi. Har yanzu dai a je a fara matakai wanda tsarin jam'iyya na ƙasa shata. Aka koma kan wannan. Shi ma an samu nasara. Wasu sun sake, sun bari, sun ce sun janye. Wasu kuma suka yi tsayin gwamin jaki.
Ka gane? Aka ce a yi. So ana ta ba su shawara. To wasu wurare aka zo aka yi affirmation. Wasu sun samu, wasu ba su samu ba. Kaga abin da ce maka, ita kamar wata budurwa ce sabuwa wanda kowa ke so ya shiga don ya samu karɓuwa APC. To kaga wanda bai samu ba, kaga dole ya ji zahi. Eh, ya ji zahi. Wannan is natural, wannan normal ne. Ka gane? Amma kuma kamar yadda gwamna ya sha faɗa, to Allah a sa Allah gaba. Me yasa Allah gaba? A yadda Allah ke badawa, Allah ke hanawa. Sannan a yi abi a yi ƙoƙari a kare darajar jama'iyya don a samu zaman lahiya da ci gaba. Sannan a fahimci kowa yana cikin gwamnati, kowa ko ya kafa ta, kuma ko ka samu ko baka samu ba. Saboda ka yi haƙuri, mu taru, mu ci gaba, mu kai gaci. An yi haka ne. To amma daga baya sai muka fahimci wani abu. An tsaga cikin 'yan takarkarin APC. 'Yan adawa sun samu wata mafaka, wata mabuɗa don su kawo cikas ga nasarar APC a zaɓe mai zuwa. Ya aka yi? Kamar na ce maka dai, duk wanda ya zo ya yi takara, ya zo ne saboda yana da ittifaƙin insha Allahu APC za ta yi nasara.
Amma misali kamar waɗanda ba su gamsu da batun sasantawar ba. An kai ga batun zaɓe a je a bulayi kamar da wajen jam'iyya ta ce, wato shine zai zama kamar shine second option idan sasanta ta gagara.
A'a, ai idan aka yi affirmation, don baka yadda ba, ba a cewa kuma dole sai an je an shiga layi. Ai ɗaya aka ce a yi, ba duka ba. So an yi affirmation, an kai ƙarshe. Sai dai abin da ya rage maka ya haƙuri.
Ko kuma idan baka yadda ba za ka, tunda akwai kwamitin
Kwamitin sai ka kai. To duk an kai, sun kai matakin jiha, akwai kwamitin da aka yi, daga nan an kai matakin ƙasa, wanda kwana-kwanan nan ne suka gama aikinsu. To abin da ce maka, abin da ke son ka fahimta, jama'iyyun adawa a jihar Kebbi sun sani, sun gani, sun ganta ƙarara, ba su da wata hanya ta cin nasarar zaɓe a jihar Kebbi.
To dama kusan tambaya ta biyu a nan shine, kusan tun da ka shiga, su jam'iyyun nan na adawa, musamman ma ita jam'iyyar ADC, wacce ake ganin to na ɓangare kamar ita ce babbar jam'iyyar adawa yanzu haka a jihar Kebbi, tunda ba wai ta PDP ake ba, tunda ta PDP ma yanzu ta dunkule. Kusan ƙarfin sun zo sun haɗa ƙarfin su don su ga cewa ya za su tunkari abin. Sun jima da cewa suna zargin jam'iyyar APC a jihar Kebbi da kuma gwamnatin jihar ma da musguna musu domin a ga cewa an dakuse shi ko kuma a ga cewa an yi amfani da ƙarfin gwamnati da ga cewa an dakushe adawa a jihar Kebbi. Suna ganin kuma wannan ba demokuraɗiyya ba ce, tunda demokuraɗiyya ake, tsoron me ake yi? To me yasa ake ɗauka wannan mataki akan adawa a jihar Kebbi?
A'a, ake zargi, ka gyara. In ka ce ake ɗauka wata min kaya yadda kenan ana yi. Ba haka ba ne. A gane, kamar yadda ce maka, 'yan adawa ba su ga mashiga a mulkin demokaradiyya na jihar Kebbi ba. Kuma zan fara baka dalilai. Amma ka bari in ba da ansa waccan magana da na gama sannan wato nan. Saboda suna da Suna da alaƙa.
alaƙa.
Ka gane? Shi ne daɗa da aka ga an ɗan fara samun tun farko dai, sai da suka jawo 'yan takarkarinmu su zo su yi takara wajen su ADC.
Waɗanda ba su samu.
A kamin nan, tun kamin a kai wannan wannan gaban.
Kafin ma An fidda gwanin ma kansa.
Yes. Ta me? Saboda su 'yan APC waɗanda suke samu karɓuwa a APC saboda suna tare da Ƙauran Gwandu, sun jawo su. To sun ga ba wata mafita. So bari tun kamin a fara, an fara taya su. Ku zo mu mu ba ku kujeru. Ku zo, wannan jami'ar taku ta cika ta tumbatsa. Yiwuwar samun kujera yana da wuya. To kaga wasu da farko da duk an watsi da wannan magana tun da kamin a fara ne. Ka fahimta? Da aka zo aka fara, Sai suka sake dawowa, suka tunkari waɗannan waɗanda ake ce aggrieved, waɗanda ba su ji daɗi Yadda aka yi ba.
yadda aka yi zaɓen.
'Yan adawa ko 'yan ADC kai tsaye. Ka gane? Suka ce to lokaci ya yi, dama ta samu, bari mu jawo su, su zo mu ba su kujeri. Ka fahimta? To haka suka samu suka penetrating. Za mu ba ku kujeri automatic, kai tsaye.
Ba firamare.
Ba primaries. Saboda da to da wa za a yi primary tun da ba mai so? Ba sai akwai mai so za a yi primary ba. To an ba ku da kayanku. Babu wanda ya ce yana so. To bari ku shiga cikin jama'iyyar APC wadda ta samu karɓuwa albarkacin jajircewar da gwamna ya yi na kawo ci gaba. Bari ku ɗamo daga cikinsu waɗanda kuka gani suna da ɗan rauni. Ka gane? Ku jawo su. To ba su kai ga nasara ba sai ƙarshen nan. Ina baka maka tushen abin da ya kawo, zan koma wurin zargin da kace. Sai da aka zo aka yi zaɓe, wasu ba su samu nasara ba da ire-iren su ne. Dan za ka gane cewa wanga kulli tun farko aka yi shi. Sai kawai aka ɗauke su, su nawa ne? Su ba su da yawa wanda aka ce an ba su automatic kujera ta takara a ADC a jihar Kebbi. To kaga duk abin da ake gwamna yayi na faɗakar da su da dattawan jam'iyya da lurar da su, amma bai yi tasiri ba. To yanzu haka wasunsu suna nan suna inda inda. Bayan sun yadda Sun koma.
sun koma ɗin. Kuma an ba su takaran.
An ba su takaran. To har yanzu hankalinsu bai kwanta ba. Suna inda inda. Don in kaka dubi al'ummar jihar Kebbi inda suka dosa, kai ka san kana ɓata lokacin ka da cikin wata jam'iyya wai za ka yi takara wata kujera a jihar Kebbi. Ka gane? Saboda haka shi ya kawo cece kuce ko da ake cewa wai an yi shi a APC a jihar Kebbi. Shi ya kawo cewa zargin wai gwamna ya ɗauki ɗora. Gwamna tun farko ya ce duk mai son ya yi takara, Allah ya je ƙauyensu da
Wato an ba su ƙofa buɗe.
Ya je ya nemo al'umma. Ya je ya nemo al'umma wanda za su zaɓe shi, za su yi suka san yana karɓuwa ga al'umma gaba ɗaya. To tun kamin a yi zaɓen gwamna ya yi wannan bayani. So aka zo aka yi dai ga da abin kasance, kuma ga yadda NADC suka yi ƙoƙari su dogara ga ɗan rashin jituwan nan. Aka sai su wanda ce yake ai wanda suka yi takarar da ba samu ba. To don ka je ADC ko a jikin gwamna shi da ya ƙoƙari, ko da aka gama zaɓen ma da yadda ba samu ba, gwamna ya bi su ɗaiɗai da waya.
Yana magana da su.
Ya yi kira su, ya fahimtar da su muhimmancin tsayawa wasu don ba su samu kujera ba, ba shi ne za su canza ra'ayinsu ba. Sannan ya sa dattawa na wajajensu su ba su haƙuri, su ba su bayani, a tsaya a zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya. To me kuma ya rage ayi? Da suka sun riga wayancan sun hure musu kunne, ko wasu maƙudan kuɗi aka yi musu alkawali, ban sani ba. Wannan zargi ne. Wasu me aka yi musu alkawali, amma na san ba banza ba. Wannan kenan. Magana wai musgunawa, wai ana tauye 'yan adawa da saboda lokacin ana cikin demokradiyya. Alhaji Aminu, wannan bori kunya ne. Alhaji Aminu, menene ɗan adawa ya taɓa yi, sanannen ɗan adawa a jihar Kebbi, har zai sa ƙaura ya ji tsoron shi, har ya yi mashi wata zagon ƙasa ko wata illa? Babu. Babu, na ce babu, in akwai a zo. Wani ɗan adawa ne dukkansu da manyansu da ƙananansu wanda zai iya canza ma al'ummar jihar Kebbi ra'ayi akan yadda da suka yi da jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancin Ƙauran Gwandu? To in baka ba haufi, baka da faɗuwar gaba, baka da tsoron wai wani zai yi maka barazana, mene na musgunawa? Ka gane? To a hakan ne da suke magana musgunawa, suke musgunawa. Zan baka misalai guda huɗu ko biyar waɗanda kai ka san tsokana ce ta faɗa, a ce 'yan APC sun jawo faɗa, sun tada hankali.
Maka misali. Da daidai kamar da gaya maka, duk cikinsu daga sama har ƙasa babu wanda zai zo ya ce na yi ma 'yan ward ɗina kaza, na yi ma 'yan ƙaramar hukumar mulki ɗina kaza, na yi ma al'ummar jihar Kebbi ɓangarori daban-daban, na kyautata musu, na yi musu wani abu.
Har da su shugabannin, wato manya-manyan masu Gwamna misali, a ɗauki kamar tsohon ministan Da yake da Gidauniya.
Har da su. Har da su, ina gaika. Ai lallaɓa ni. Ka gane? Ai na ce daga ƙasa sama. Aminu, tun da ka kawo sunan tsohon minista, to bari mu tsaya akan shi shi kai. Don shi ne kamar a ce jagoransu, shi ne ake ganin ya mallaki dukiya. Duk wanda ka ga ya shiga ADC a jihar Kebbi, ƙoƙarin yake ya ɗan laƙata daga abin da aka ce ake zargin Abubakar Malami ya tara. Ka gane? Har da shi. Kaga ya samu dama a gwamnatin Buhari ya shekara 8. Kuma a zahiri Allah Ubangijin Subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya samu abin duniya waɗanda ba a iya ma ƙiyasta yawan dukiya, tsagaron kuɗi, yawan ƙadarori wace ko ina cikin duniya. Yayi. Kuma wani gaban na faɗi ba. Ka gane? Shi ɗin. Sai aka wayi gari ba su da abin, shi ne jigonsu kamar yadda kuka sani. Duk wanda ke bin shi baya, wallahi ɗan shamiya ne. Ɗan tunanin zai saki kuɗi su kama rabonsu cikin wancan da dukiyar da ake zargin ya yi babakere da ita.
Amma ita gidauniya.
Bari ina zuwa, Ina zuwa, ina zuwa. Dalili kenan, na ɗaya kenan. Ka gane? Sai aka zo ana cikin wannan maganar siyasa da suka ga ba mutane. Ka gane? Kuma shi su suna kallon shi biri ne, suna yana duman su icin hawa. Ka gane? Wayon wayo. Ka gane? Sai ya lahe, su kuma suka ɗan ja, aka ce to ya za a yi, bari mu shiga ɓatanci, ƙasƙanci, ƙazahi. To yanzu, Aminu, lokacin siyasa ya wuce da kake ma mutum ƙazahi da ɓatanci. Abin da ake amfani da shi yanzu, me ka taɓa mana? Ka taɓa riƙe kaza? Me kai mana? Ba wai me za ka ce za ka yi mana ba. Kawo mana shaida da misalai. To saboda haka ina son in gaya maka cewa ne su suke tsokana, amma shi zan baka misalai guda biyu. Amma saboda sanin APC shugabanninta ba su da haufi, insha Allah Kebbi ta ƙaura ce. Na ɗaya, har da stage manage fa a ƙirƙiro abu. Na farko zan faɗa gaya maka. Abubakar Malam ya shigo gari, Malami, wai zai je ta'aziyya gidan sarkin Gwandu. To kai da zaka je ta'aziyya, me ya ɗauki kwaso 'yan banga daga Sokoto da Gumi su zo su taya ka, su raka ka? Kuma 'yan bangan ga kowa riƙe da yake da barandami da adda da takobi da sungume. Wannan haka yi. Ya je ya dawo. To ina jin ko me ya faru ko bai ba su kan hanya dai. Ka gane? Daga shigowa gari, duk wani billboard na APC, na gwamna, na shugaban ƙasa, na ɗan takara, duk sun zubar da su tun shigowa gari. Haka aka yi da ƙyar aka kai gidan sarki. Kuma wani abun da ya kawo asirin su ya tonu, kun je gidan sarki, ofishin APC na jihar Kebbi makwabtaka yake da gidan Abubakar Malami. To da suka hito suna ganin sun zo gidan jigonsu, bari su tayan ma 'yan APC da ke nan ofis hankali, sai suka jira musu. Dama an tsara. Sai yayo an tare su, an sai musu mutunci, an faffashe musu motoci. Wannan kenan na kenan. Na biyu, Aminu, ina gaya maka ne irin zagon ƙasa da suke yi don babu abin da za su gwadi. Aka zo aka yi wani rikici Zuru na banditry.
Kwarai an yi, 'yan bandit sun shiga Zuru kuma sun yi ɓanna, amma ba wai wadda ta ba a cewa ɓanna ba abin a zo a gani ba ne, amma ba ta da munin da suka yi ƙoƙarin su nuna. Daga yi mai martaba Sarkin Zuru, Allah ya gafarta mashi, Major General Muhammadu Sani Sami, ana yi tun da safe ya taso ya zo Birnin Kebbi, ya ce ma gwamna ga abin da ya faru wani ƙauye da ake ce ma Taruga. Sai gwamna ya ce ai ina labari, kuma a halin da muke magana da kai yanzu da commissioner of police da director SS da brigade commander da commander civil defense duk suna can. Na ce su je su bincika what happened, me ya faru. Wayan ga mutane na gaba suna wurin fa. Sarki na Birnin Kebbi ya faɗa ma gwamna. Muna nan wannan ranar sai muka ji Abubakar Malami ya hau gidan rediyo daga nan Abuja, ai an kashe mutane 200 a wannan faɗan. Amma shi commissioner of police da director SS suna can wurin fa suna bincike. A shi har ya gama bincike shi. Don me? Don ɓata suna. Wannan bai yi ba.
Ko mutanen da aka kashe ba su kai 200 ba.
Ko 20 sun wuce. Ya ce 200. Ko 20 ba su kai ba.
To Abdullahi, bari idan muka kallaci ko kuma in ce muka duba irin tsarin da ita gwamnatin jihar Kebbi ta ɗauko a yanzu, musamman ma shi gwamnan yana ɗaya daga cikin gwamnonin Najeriya da cewa jam'iyya ɗaya ɗaya ce da APC, ya fito ƙarara ya nuna cewa lallai kam a zaɓi gwamnatin Bola Ahmad Tinubu a jihar Kebbi, a kuma zaɓi APC tun daga wato sama har ƙasa. Wasu da suna kallon rungumar Bola Ahmad Tinubu kamar da wasu gwamnoni a yanzu haka suka yi shiru da bakinsu, suna so su ci shiru, shi kuma sai ga ya fito ƙarara ya nuna cewa gwamnatin Bola Ahmad Tinubu nan lallai 'yan jihar Kebbi shi za su zaɓa kuma su fito su zaɓe shi 100 bisa 100. Ba ka tunanin ina yadda kamar al'ummar Arewa musamman ma sai kallon gwamnatin ba ta buga abin a zo a gani, musamman ta ɓangaren tsaro da kuma kayayyakin more rayuwa? Idan ya ɗauko tallansa wato gaba gadi, wannan zai shafar kwarjininsa ko kuma ita kanta zaɓen shi na 2027?
Kamin mu kai can, ai ban sauka ga sherin da su 'yan ADC suke yi mamna, sannan suna komawa su ce wai an hana su shakan. Bari sauka na tona. Zan je wurin wannan tambaya. Ka gane? Wannan na baka misalai biyu. Sannan sai su samu 'yan yara matasa maza da mata, ana ba su ƙwayoyi, ana ba su manya-manyan wayoyi, suna TikTok, suna zagin gwamna, suna ɓatanci ga gwamnatin jiha.
Amma kuna tabbacin cewa su ne suke wannan?
A ƙwarai da gaske. Ai cikin bayanan da suke suna kama sunan Sabuwar Tahiya. Ne Sabuwar Tahiya a Kebbi, ADC. Ka gane?
Tana ba ku ta sabuwar tafiya tana ba ku tsoro ne?
Wace ce?
Kuma ku riƙe sunan da kyau.
A'a, ba su taken su kenan ai. To ba mu sa musu suna kuma ba mu goge sunan suka ba kansu. Ka gane? Sai ka ga an je wasu ƙayyuka na makwabtan jiha, a ɗauko hoton wani asibiti ya lalace, wata makaranta ta rushe, a ce gashi Ƙaura ya kasa bai gyara su ba. Duk muna biye. A'a, to kai me kai yi? Allah ya baka dama ka dinga wani da abin da ka yi. Wannan bai tada mana lokaci ba, bai bata mana lokaci ba, wannan sharing da suke yi, saboda in kai la'akari da yanayin da Ƙauran Gwandu ya tarar da jihar Kebbi lokacin da ya kai mulki, sannan ka je yanzu ka gani. Wato ba mu so muna waiwaya da abubuwan da aka iske cikin yanayi, saboda shi ya yarda waɗanda suka gabace shi su ma shugabanni ne, 'yan Kebbi ne. Shi ya sa yake nacewa ga wannan da wannan ƙudiri nashi na wanda su ke ce ma continuity. Bai cewa zai ja layi sai ya banci waye kaza, wane ne bai yi kaza ba lokacin wani. A'a, sun yi abin da suka yi, Allah ya mishi albarka, shi zai dora. Amma kuma duk ɓannar da suka yi, wai ɓanna wadda ya tarar don ba shi ya yi ta ba, bai cewa bai gyarawa. Manya-manyan ayyuka wanda ya tarar ba a kammala ba, ba lokacin shi ba ne, bai cewa bai gama ba. Duk ya bi su ya gaggama. So wannan ɓatanci da suke yi, nan gaba kamin mu gama zan ƙara maka wani sabo da suka ƙirƙiro yanzu, amma bari in baka ansa Ta magana Asiwaju ko in gama gaba ɗaya da
Mu je Asiwajin saboda lokaci.
Yawwa, gaskiya ne Kauran Gwandu na goyon bayan Asiwaju, kuma yana ɗaya daga cikin gwamnoni na farko da suka ba da shawara ko suka nuna goyon bayan Asiwaju ya yi karo na biyu. Kowa ya yi abu yana da dalili, yana da hujja. Mutanen jihar Kebbi wanda ba su sani ba, wanda suka sani sun sani.
To waɗanda ba su sani su sani.
Ba su sani ba. To kaga a Kebbi zan baka some of the, wato wasu dalilai da ya sa gwamna yake goyon bayan Asiwaju. Na ɗaya, Ƙaura na cikin gwamnonin da suke open, a buɗe, ba su riƙo, ba su ƙagi, ba su ɓatanci ga magabata. Asiwaju a yau a Kebbi, na ɗaya wanda aka fara, akwai wata hanya da ta tashi daga Koko zuwa Zuru, shekarar ta 10 aka watsar da ita. Mutanen Zuru sun shiga cikin wani yanayi, an kashe zumunci, an kashe kasuwanci, an kashe hulɗa tsakanin mutanen Zuru da makwabta. Abin lokacin nan hanyar nan kilomita 87 ne. An ba wasu 'yan kwangila sun kasa gamawa, an bata haka nan kusan shekara 10. Har ya kai hogen in kana Zuru kana son ka zo Birnin Kebbi, sai ka ratsa jihar Zamfara ta Gumi, ka ratso jihar Sokoto ta Jabo, sannan ka zo ka shiga Gwandu ta jihar Kebbi. To daga Gwandu ma zuwa Birnin Kebbi ai na yawa. Halin da mutanen Zuru suka kasance kenan kamin zuwan Ƙaura. Kuma yana cikin alkawuran da Ƙaura ya yi ma mutanen Zuru lokacin da yake neman zaɓe. Kai ba su ba, har marigayi Sarkin Zuru Janar Muhammadu Sani Sami, Allah ya gafarta mashi, da ya je da shi ya ce, "Gwamna, in ma ita kaɗai hanyar ga za ka yi muna, wallahi mun yadda, mun gamsu."
Za a zaɓe shi.
Kada ka yi muna irin na magabatanka, a zo a shafa mana mai ga baki, lokaci ya wuce hanya na nan. Ƙaura ya ɗauki alkawalin in duk kuɗin Kebbi zai kashe sai ya yi hanyar nan, duk da yake ba hanyar shi bace, amma duk yadda za a yi ya gama ta. Ka gane? To sai yana ta neman a soke kwangila a bashi yayi, a soke kwangila a bashi yayi, aka kiya. A soke a bashi ya hitar da mutanen Zuru, mutanen Zuru, mutanen Danko Wasagu Local Government, Fakai Local Government, Sakaba Local Government da Zuru Local Government. Kacar ya samu sauraron shugaban ƙasa, ya ba shugaban ƙasa bayani ga halin da mutanen ke ciki. Ya ce, "Me kake so?" Ya ce a soke kwangila. To ba mu da kuɗi yanzu. Na ce zan yi, ku bari in na gama ku biya ni, federal government. In ma ba ku biya ni ba, al'umma ta neman aiki. Kaga sai aka soke kwangila, aka yi hanyar nan, yanzu an kai kashi 80 bisa 100 na kammala ta. Wannan kenan. Sai aka zo wajen me ake ce mata, hanyar nan da ta so daga Sokoto, Super Highway, daga Illela ta ratsa Sokoto, ta ratsa Kebbi, ta tahi Niger, ta kammale can cikin Lagos. Ka gane? Ana ce mata Sokoto Badagry Super Highway. Da aka zo, ya Allah, ya aka yi, ya aka yi, kilomita 1000 ne da 68 daga Illela zuwa Badagry. Dubu da nawa? Da 68. Cikin ikon Allah da hulɗa da gwamnatin tarayya da hulɗa ta mutunci da Bola Ahmed Tinubu, abinda ya ratso cikin Kebbi kilomita 250. Ka yi lissahi, kilomita 250 a raba ma kilomita 1068, a raba wurin jihohi bakwai.
Jihar Kebbi ta samu kusan akalla kashi 25.
Ka gane? Kuma wannan hanya, kamar yadda ka sani, alherin da ke tattare da bai iyaka.
Sauwaƙa sada zumunci, ƙawwaka kasuwanci, haɓaka tattalin arziki. A bisa wannan hanya za a yi a rahuna dam dam na noman rani idan ita kama. Za a sa security, za a sa street light duk komai tsawonta. Kuma yanzu haka ɓangaren jihar Kebbi wala yayi nisa, saboda shi gwamna da aka kawo ana magana an banditry, shi sojoji ya ce a bashi wata bataliya guda wadda za ta kula da wayannan wannan tsanya tsakanin nan da mutanen da ke wannan. Ya kawo mota Hilux 15 ya ba su su dinga sintiri a tabbatar cewa ma'aikata sun kwanta suna aiki cikin nutsuwa. Aminu, ya za a yi gwamna ya ce bai son ƙaura? Wannan kenan, ka gane? Sannan aka zo ana maganan kyautata ma al'umma, empowerment. Ƙaura ya ba shugaban ƙasa bayanin yadda yake son ya nashi, ya ce ka je ka yi naka tsari, ni ma zan kawo nawa gudunmawa. Aka kawo, ka gane? Aka bayar. Shi ƙaura yana yi, matar shugaban ƙasa Sanata Remi tana kawo gudunmawa, kuma matan gwamna su biyu kowanne su ta ɗiba tana zuwa ana kyautata ma al'umma na jiha, ka gane?
Iya 'yan jam'iyya ake ba koko kowa ne?
A'a, Gaba ɗaya. Ai gwamna in ta zo, abun jiha daban, abun 'yan jam'iyya daban. Sannan abun jiha, mutanen jiha shi ya ruhe. To in ka ba 'yan APC, demokradiyya ake fa, kuma mutanen ka na duka da ɗan APC da ɗan kowane ne ma suna da haƙƙi kanka. To ya za a ce ka zaɓe 'yan APC ka ba su wani, baka ba wani ba? Ka gane? To wa'annan abubuwa. Sannan bayan su wayan ga abubuwa da na gaya maka, akwai headquarters na hukumomi na ma'aikatan gwamnatin tarayya sun kai su biyar waɗanda ba su da ofis ma a jihar Kebbi, ba su da har zuwan ƙaura. Ya bi ya naci ya dage a zo sai ibada nashi gudunmawa a yi ma wuraren nan, a gina musu ofisoshi don su tare a jihar Kebbi, ba su tsaya Sokoto ba zonal office, ko su tsaya Abuja sai abu ya taso su zo Birnin Kebbi, a su zo baki da baki. Ka gane? Na biyu kenan. Sannan Asiwaju ya aminta da duk wani wanda za a ba, wanda ƙaura ya kawo, wanda za a ba muƙami a gwamnatin tarayya. Kuma ƙaura ya faɗa, ya sake faɗa, bai karɓuwa, bai goyon bayan duk wanda ya san bai taimaka ma al'umma in ya samu. Ya tantance duk wani mukami da za a bayar na gwamnatin tarayya. Asiwaju ya ba ƙaura dama lasin ka kawo wanda ka san zai iya taimakawa. Akwai ire-iren su yanzu ga su 10, kuma suna nan suna taimaka mishi. Ya ce ka kawo in kawo, mu taimaka ma mutanenmu. Siyasa daban, in mun samu dama mu taimaka. To amma ga wanda ake zargin yana da kuɗi ma ƙasa wurin tiriliyan 3.
Wannan ai zargi ne, duk ƙwarai da ba kada ka faɗa zargi ne. Ina Ganin
Ka gane? Eh, sannan yanzu haka ana zargin an ruhe account ɗin shi wurin 40 da wani abu. Sannan ga kaddarori nan ne har na Birnin Kebbi akwai wanda aka sama jan fenti da Sokoto da Kebbi da Kaduna da Abuja da Lagos, an sa musu jan fenti.
Ta Allah sa dai ba ina fatan dai ba ku dai ba sa hannun ku dai.
An ce A wai da ba kuɗin mu ya ci. Mun san lokacin da ya ci. Ina muke wa kenan? Ka gane? An sa musu jan fenti. Ba nashi ba ne, ba nasu ba ne, sai an gama tafi an gama.
To ai gaskiya ta tunda ana kotu.
Duk zargi ne.
Yanzu ba za a yi Tunda ka ce zargi ne.
Ka gane? Duk zargi ne, ka gane? Amma zargin yayi yawa. ICPC tana zargin ka da nata record daban. EFCC tana da record daban da na AFCC, ana zargin ka. DSS suna da nasu record daban, duk ana zargin ka. Ko duk wa'anga hukumomi suna kotu.
To Allah sauka. To jama'a masu kallon mu a cikin wannan shiri na Rigar 'Yanci, wato shirin Rigar 'Yancin kenan wanda ke zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na Twal Eye Africa TV da kuma gidan rediyon Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara.
Da haka wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ƙara sauran batutuwan da suka rage mana. Musamman za mu duba mu ji wani hali jihar Kebbi take ciki a yanzu haka ga sha'anin harkar tsaro, wanda ake ganin tamkar wannan matsala da ta shafi ƙalubalen tsaro da 'yan Lakura nan suka bullo tana neman mamaye sassa da dama da ke cikin faɗin jihar, da kuma wasu daga cikin irin nasarori da ayyuka da ita wannan jihar Kebbi ta fuskanta kuma ta samu a ƙarƙashin gwamnatin wato Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Da hakan cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗaura.
A kullum kunnuwanmu da idanuwanmu biyu kan jiye mana da gano mana al'amuran da suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum. Sai dai muna buƙatar samun dogaro da mahanga ta uku domin ingantattu, sahihai kuma tabbatattun labarai, musamman a ɓangaren tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma. Third Eye Africa TV shine abin dogaro da zai hango da mahangar gano gaskiyar kowane lamari domin hutar da al'umma kame-kame da laliban sahihiyar hanyar da aka dosa game da lamuran tsaron Najeriya. Domin kasancewa da Third Eye Africa TV kyauta, ku kasance a kan tauraron ɗan Adam na Niger Comsat Free to Air a kan frequency 12589, symbol rate 26250, ko akan na'urar Star Times mai lambar tasha na 146. Kuna iya ziyartar tashar a adireshi da ke Central Business District, Plot 1002, First Avenue, mai kallon Adamawa Plaza, Abuja, Nigeria. Third Eye Africa TV, don fallasa ayyukan ta'addanci domin ceton ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma muna tare ne da Abdullahi Idris wato Zuru, kuma Sadaukin Zuru, wanda shine mai ba gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris a Kauran Gwandu shawara kan al'amuran da suka shafi batun sadarwa da kuma tsare-tsare. Inda muke duba batutuwa da dama da ya shafi halin da jihar Kebbi take ciki, siyasar jihar Kebbi, irin matsalolin jihar Kebbi, har ma da irin nasarori da gwamnatin take samu da wasu batutuwa da ya shafi ita kanta siyasar ƙasa. To Abdullahi, bari mu duba batun abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro. Duk da cewa mun san matsalar tsaro ba wai jihar Kebbi kaɗai ba ce. Matsala ce wadda ke nema ta zama kamar za mu iya cewa ta Najeriya yanzu. Da ana kallonta a matsayin ta arewa maso gabas, abin sai ya faɗaɗa. Ta shafi arewa maso yamma, arewa ta tsakiya, yanzu kudu maso yamman ma da kuma kudu maso gabas, kusan ko ina wannan matsala ta shiga. To amma idan muka kallaci arewacin Najeriya, jihar Kebbi tana ɗaya daga cikin jihohin da suka fuskanta wannan matsala. Musamman kusan ta can ne aka fara fuskanta wata ƙungiya ta Lakurawa ta shigo a ta fama da ita. To batun wannan matsalolin tsaro a jihar Kebbi yanzu, wani irin matakai ta kanta gwamnatin jihar take yi domin ta ga cewa an samu mafita?
Alhamdulillah, Malam Aminu, gaskiya akwai matsalar tsaro ko ina Najeriya kamar yadda ka ce. Amma ba zan so in yarda da cewa jihar Kebbi ta yi kowa matsalar tsaro ba in ga dubi inda aka yi to. Saboda gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasiru Idris Kauran Gwandu, bai yarda ba. Yana tsaye tsayin daka. Bari mu yi magana. Duk Najeriya kusan yanzu duk akwai. Yes, Lakurawa daga Nijar suka hito, suka haɗu ƙasar Argungu, suka zo Kebbi suna yaƙin sunkuru. Ka gane? Amma ina son mutane su fahimci cewa Kebbi State, jihar Kebbi, yes, tana da matsalolin tsaro, amma ba su kai na makwabtanta ba. Ka sani.
Kamar wace jihar?
Yawa, ina zuwa. Ka sani, ka tsaya. Ka sani, jihar Kebbi tana da makwabtaka da jihar Sokoto, inda abun akwai wannan matsala. Jihar Kebbi tana da makwabtaka da jihar Niger, inda nan ma abun ya yi kamari. Jihar Kebbi tana makwabtaka da jihar Zamfara, inda ta'addanci ya kaka gida. Bayan wa'annan, jihar Kebbi tana makwabtaka da jamhuriyar Nijar, tana makwabtaka da jamhuriyar Benin, inda duk suna da irin waɗannan matsaloli. To, ka duba, tana cikin tsaka mai wuya.
An zagaye ta mata kuri.
To, ka gane? So, mu da muke ciki, da muka san irin ƙoƙarin da gwamna ke yi ya ceto jihar Kebbi daga irin wannan munanan yanayi, mu muka sani. Ka gane? Kuma Turawa sun ce, "I stand to be corrected." Ana iya ƙalubalanta ta a faɗa min in akwai wani gwamna, musamman arewacin Najeriya, wanda ya kashe kuɗi Don tsaro wanda ya Ƙaura na jihar Kebbi. Misali, tun da abun ya fara, yana so musu motoci Hilux. Tun ya fara da 20, ya fara da 50, a yau ya kai 100. Hilux sababbi. Ya zo a wurin masuna ya kawo guda wurin 7,000 duk a jihar Kebbi don a taimaka ma ma'aikatan tsaro. Ka gane? Bayan wannan, wayannan abubuwa da ta dandan musu, ya je ya ce sansani na jami'an tsaro a cikin jihar ya yi kaɗan, akwai tazara mai yawa tsakanin wannan sansani zuwa wancan sansani. Ya ce a ƙara, aka ƙaro wasu sansani. Ka gane? Ya shirya, ya tsaya, aka ƙara musu kayan aiki, suna ci gaba da gudanar da aiki. Ka gane? Bayan wannan, ya ba wa'yan ga motoci shi ke kula da su. Sannan ya keɓe wasu kuɗi kowane wata wanda za a ba jami'an tsaron da ke cikin daji a su welfare, a kyautata musu don a sa musu ƙarfin gwiwa. Ka gane? Haka wannan ma magana kuɗin da yake taimaka ma su jami'an tsaro don su je su ƙara ƙarfin gwiwa. Don shi abin da zai iya yi kenan, don da ba shi ke tsara yadda ake tsaro ba, ba shi ke tsara yadda ake operation ba, amma duk abin da ake buƙata yana bayarwa, kuma shirye yake ya ba da abin da duk aka buƙata. Wannan kuɗin da yake bayarwa, wani sanata kwanan baya je a majalisa ya ce wai gwamna kuɗin da yake ba sojoji ya yawa, shi ma bai yadda ba. Ka gane? Kan yi imagine. Kuma sojojin ga wanda suke aiki a wasu kasan jihar Kebbi can ɓangaren Zurun nan, wanda ita ma ta yi iyaka da Niger da Zamfara, inda ya yi kamari ya shiga majalisar dattawa ya ce wai kuɗin da Ƙaura ke ba sojoji ya yawa. Shugaban majalisar dattawa ya ce, "A ka tambaye su me suke da su?" Ya ce a bai tambaye su ba. To ya kai yanke hukuncin cewa sun yawa? Sai ya zauna. Kuɗin da ake ba Ƙaura ke ba jami'an tsaro.
Amma ku kun gamsu cewa kuɗin ba su yawa ba, koko kuna ganin magana?
Ai ma in kana son ma cimma gurinka, kuɗin sun yi kaɗan.
Nasara, A hakan ma.
Hakan ma. To me amfanin kuɗin?
To ko kila ba mamaki.
Ba kare mutunci, kare rayuwa da dukiya ba.
Ko dan majalisar Yawan kuɗin ne da ake bayar, amma kuma kila sakamakon da ake samu ba za a iya justifying ɗin kuɗin ba. Kamar misali, kamar yadda ƙasar da ake ganin ana kashe kuɗi a ce za a sai makamai, za a yi tsaro, amma kuma babu tsaron.
To ai me yasa shi Ƙaura ya bayar, ya je ya tunkari hukumomin tsaro ya ce su yi justifying kuɗin da Ƙaura ke ba su, kuma ba a ci gaba? Ai ba Ƙaura zai yi abin gaba, su zai tambaya. Abin da shi shugaban majalisa ke na ce mishi, ka tambaye su ko an samu ci gaba ko ba a samu ba? Ka tambaye su me suke da su? Eh, sai ya zauna. To wannan kenan, ka gane? Ba nan kawai Ƙaura ya tsaya ba. Saboda ƙoƙari na haɗa kai, na samun gudunmawar shawarwari, ya haɗa taro daban-daban na ƙasa sun kai biyar a jihar Kebbi a neman mafita. Na ɗaya, ya tara duk sarakunan arewa ƙarƙashin shugabancin mai alfarma Sarkin Musulmi da jami'ai na sojoji, shugabannin rundunar sojoji na ƙasa, ya tara su, ya ce ku zo ku zauna. Ni na san abin ya shahe mu duka, amma ni ba na so, saboda haka me shawara, me mafita? Suka zo suka zauna, suka yi taro na fidda arewa gaba ɗaya, ba jihar Kebbi Shi matsalar tsaro.
daga cikin matsalar tsaro.
Suka wace.
Bayan sarakuna sun yi, kuma sojoji su ma sun zo sun yi.
A'a, ai duk wanda za a yi sai ya tabbatar da sojoji na waje.
Okay, bayan isa.
Yawwa, bayan sarakuna sun wuce, sai ya kira yan uwan shi gwamnoni, progressive governors, ku zo ku taimaka mana, ina mafita ga lamarin tsaro? Su ma suka ba da nasu shawara. Kuma duk taron da za a yi, na gaya maka, duk 'yan siyasa manya, 'yan siyasa na gaske masu son ciyar Kebbi, Masu son zaman lahiya da ci gaba suna zuwa. Ka gane? Sannan ya kira dattawa na jihar Kebbi kawai, ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba, kuma ba tare da la'akari da ku su 'yan siyasa ba ne, kuma ku zo ba mu shawara me mafita wanga lalura da muka shiga, ba mu kaɗai ba, duk kusan arewa tana zuwa. Su ma suka zo, elders na Kebbi. Ka gane? Bayan sun wuce, ya kira a shugabannin kafofin watsa labarai na arewa, Arewa Media Owners Association, ƙarƙashin shugabancin Ajan Yawuri.
Wanda shi ma ɗan jihar Kebbi ne.
Shi ma ɗan jihar Kebbi. Jihar Kebbi da shi da shugabannin shi, mai gidan gidan ga Yusuf Shu'aibu Mungadi yana cikin wa'annan, saboda shi ma mallaki gidaje. To duk arewa suka zauna suka ba da shawara. Su kuma ba su kaɗai suka zo ba. Kasan ɗan jarida shi yana da respect. Sai da suka kira Professor Jega, suka kira Lieutenant General Abdul Abdulrahman Dambazau, suka kira former United Nations Secretary Professor Bande, suka kira Dr.
Rahman.
Getso, ka gane? Suka kira Vice Chancellor na University of Kashere, Professor wannan Professor sananne ne da yanzu ya aje Party. Ka gane? Professor Party. Ka gane? Duk suka zo aka tattauna. Shi dai abin da yake so, me ya fita wanga bayan tsaro. Ka gane? To saboda Allah, shi wanga kuma duk taron da ya kira na 'yan siyasa da wane ne, shi sanatan da ya tashi a majalisar su ya ce ana ba abin ga tsaro kuɗi da yawa, bai taɓa zuwa ko ɗaya daga cikin tarurrukan nan ba. Kuma ɓangaren shi na Kebbi South sun yi abin ga matsalar tsaro ta yi ko ina muni, bai taɓa zuwa kowane a taron nan ba. Sannan babu record na cewa ya ziyarci mutanen gada bala'i ya samu. Babu record cewa ya aika musu da wani gudunmuwa, su waɗanda suka abun ya shafa da kuma sojojin da suke ƙoƙari na kawo ƙarshen ran. Kuma shi wai wakili ne.
To Abdullahi, bari mu je ga irin nasarori da aka samu jihar Kebbi za mu iya cewa ta cimma a ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Nasiru Idris Kauran Gwandu, kusan tunda an kwashe sama da shekaru 3 da wannan mulki. Ya zaka a taƙaice zaka bayyana mana irin nasarorin da za ku iya tunƙaho kuma ku birji cewa lallai kam wannan abin a gani ne wanda ke duk duniya ya kamata ya ba gwamnatin jihar Kebbi?
Alhamdulillah, kamar da ka faɗa, zan baka taƙaice saboda manyan abubuwan da ƙaura ya yi a jihar Kebbi cikin shekara 3 gaskiya suna da yawa, kuma suna da amfani ko kuma suna amfani ga al'ummar jihar Kebbi. Amma saboda yawansu, kamar da kace, a takaita. Turawa sun ce akwai wasu manyan ayyuka da suke kira landmark projects, that is gine-gine masu inganci, masu ɗorewa. To bayan su landmark projects, ƙaura ya yi landmark programs waɗanda za su kasance a zukatan mutane, ana cin umarni su hal illa masha Allah. Ka taƙaice zan yi maka, ba zan kawo maka su duka ba, amma bari tsaro, bari tsakuro. Kaga ƙaura da ya zo, ma'aikatun nan gwamnatin jiha a babban birnin jiha a wace suke. Babu mazauna guda waɗanda za ka ce wanga ne sakatariya. Sai ka ce akwai sakatariya Haliru Abdu, akwai sakatariya Gwadangwaji, akwai sakatariya ina, duk sakatarori ne.
A cikin garin Kebbi ko dai har wasu ƙananan hukumomi?
cikin garin cikin Birnin Kebbi.
Na gane.
Ka gane? Manyan-manyan ma'aikatu wanda suke cikin sakatariya. Sakatariya Gwadangwaji tana nan, sakatariya Haliru Abdu tana nan, sakatariya Tudun Wada tana nan. Ƙaura ya zo, kamar da ce maka, ya gaji sakatariya wadda ita ma aka watsar da ita Ya yi kusan da shekara 10. La'akari da wannan, ya tashi haikan ya gyara sakatare da ya kammala ta, ya sa mata kayan aiki. Yanzu haka duk kowace ministry wurin 27 ya haɗa su wuri guda.
Kuma gurin ya ishe su.
Ya ishe ƙwarai da gaske. Aka bar wayancan. Dama wayancan wasu su na haya ne, wasu su na lokacin tun lokacin DO, ka gane, ake ta managing dai, ana ta musu kwaskwarima, a shafa fenti can, wata shekara a yi kwaskwarima. Yanzu sun samu ma'aikata. Kaga wannan, yes, is a landmark project. Kurgi suka ce ai ba shi ya fara ba, ba shi ya fara ba. Shekara nawa iske ta wace? Shekara 10. Wannan kenan.
Da ya kammala dole a ce a yaba.
Shi ma ya zama landmark, ka gane? Sannan akwai hanyoyin cikin garin Birnin Kebbi wajen sun kai kilomita sama da 60 waɗanda da riga sun mutu. Ya dai share su, ya faɗaɗa su, mai lane ɗaya an mai da shi mai lane biyu, mai lane biyu an mai da shi mai lane uku. Aka sa musu street light throughout ko ina, aka yi musu roundabout na ƙayatarwa na a zo a gani, ka gane? Sai Birnin Kebbi ya koma ya ansa sunan shi, ko kuma in ce ya shiga tsara, ka gane? Su ne wa'anga su landmark project. Sannan bayan su, ba mu maganan makarantu da ya iske cikin halin ha'ula ya gyara, ka gane? Su lalacewa ya gyara, amma waɗanda ya gina, ya gina makarantu na firamare da sakandare a faɗin jihar Kebbi sun kai 150. Amma kuma cikinsu sai ya zo, kasancewan shi malami, ka gane, ya ce to akwai buƙatar a matasanmu maza da mata waɗanda suke karatu a hito da wata hanya waɗanda za a ƙara musu ƙarfin gwiwa su yi karatu har su iya kasuwanci, su iya kasuwanci. To sai aka gina manyan makarantu guda huɗu, manya-manya, wanda za su koyar da boko tsagaron shi, sannan da sana'o'i, skill acquisition. Akwai ta a Zuru, akwai ta Yawuri, akwai ta a Birnin Kebbi. Za ta ɗauki, kowace makaranta za ta ɗauki mutum kusan 2,000. Ku zo, za a koya muku boko tun daga JS1 har JS3, daga nan har SS. To an kai SS kuma kuna yi ne, ana koya muku boko, ana koya muku sana'u. Wanda suka iya sana'a suka ga ba su iya ci gaba, sai a ba su kayan, aka tabbatar da sun iya, a ba su kayan aiki su je su buɗe masana'antarsu ta yi Allah, ta walda ce, ta kafinta ne, ta ɗinki ne, ga sunan dai kasuwanci ko sana'o'i sun kai 10. A baka kayansu, a baka jari, ka je ka ci gaba da naka. Wannan kenan, ɓangaren ilimi kenan, ka gane? Wayannan makarantu, ka gane? Sannan wurin asibiti, bayan School of Nursing wadda ke existing, ya cire midwifery daga ciki, ya ji ya yi musu gina ta makaranta ta a zo a gani ta daban, ka gane? Sannan ya tahi bayan wannan makarantar, sannan ya tahi ya yi asibiti ta lahiyar dabbobi katafariya da kayan aiki suna nan an kawo za a sa, wanda ba ma jihar Kebbi ɗaya za ta amfana ba, da makwabtin jihohi har da makwabcin ƙasashe, saboda girmanta, saboda ingancinta, saboda irin kayan aikin da aka kawo mata. Asibitin dabbobi, ka gane? Saboda ƙoƙarin da ake yi a samu lahiyayyun dabbobi da za su ba da raw material, su ba da nama, su ba da madara, har da za su isa a yi kamfunan tace madara da kuma nama, ana packaging ɗinsu, ana hitar da su, ana kasuwanci, ka gane? Ɓangaren nan kenan. Sannan bayan su wayannan asibiti, akwai kuma asibiti na kusan guda, akwai asibiti 30, general hospital guda 35 ko da bakwai a jihar Kebbi, ka gane? To dukkansu yana nan ya gyara su, wasu an gama, wasu ana kai. Sannan primary health center sun kai 90 a cikin jiha gaba ɗaya, su ma ana nan ana gyara su. Sannan wanga asibitoci manya ya ɗauki guda huɗu.
Ana gyara.
A'a, wayan ga duk ana nan ana gyara su a matsayin su na general hospitals.
Na gani.
Da kuma daga cikin su kama ƙasar Argungu, ya ɗauki general hospital Argungu, za a inganta ta, a yi upgrading ɗinta da kayan aiki da ma'aikata, ka gane? Saboda ba wai kowane rashin lahiya za ka ɗebo daga wani gari ka huto Zuwa Birnin Kebbi ba. An yi su nan ɓangare mutanen Zuru, local Zuru Emirate. Sai in abu ya gagari asibitin nan ta Zuru da ta Yawuri, ana kiran su referral specialist hospitals. Ingantattu kayan aiki, ingantattu ma'aikata. Ka gane? Wannan kuma shi ma wani abu ne.
Lallai kam.
Ka gane? To sha kundum ɓangaren noma. Alhaji Aminu tun da ya hau ya yi alkawalin, kuma har yanzu yana kan alkawali, ko shekaran jiya yi, ba zai sai da taki ba. Ko rangwame wai a ci yayi bayi.
Kyauta yake bayarwa.
Kyauta ke bayarwa.
Kuma ana ba da wadatacce?
Wai a'a ba kai ko ina wai kai ko ai me yake cewa an ce dambu yan yawa.
Ba jin mai.
Bai jin mai. Ka gane? Amma ana ba akalla mabukata 2/3. Ba ka cewa ka waɗa ma kowa.
To ai bibiya su kuma ne.
Yawa, ka gane, kaga ana ba da taki da iri ingantacce na noman rani nake maka magana. Akwai famfon ban ruwa mai amfani da wutan sola, wutan hasken rana. Famfon ban ruwa. Ba wai sai ka je ka sai fetur ko ka je gona ka tayar ba. A'a. Ta hidai ka kunna ka yi zaman ka. Sannan akwai power tillers. Wayan ga power tillers mashina na kaftu. Alhaji, hilin da zaka kawo ƙato 50 ya yi kwana 3 yana yi. In ka kawa power tiller ɗinka cikin awa 3 su ta gama su.
Guda nawa?
Guda ɗaya.
Eh, lallai.
Ka gane? Dan kuru nan take ta gama. To kaga wanga ya kawo ya kama haɓa tattalin arziki. Manoma su za su amfana, za su samu haɓaka amfanin da suke yi.
Lallai kam duk wasu gurare dai masu muhimmanci an riga an taɓa su.
An taɓa su.
Dole a yaba. To ina ganin saboda to jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin wanda muka cinye gaba ɗayan lokacin mu.
Ka gane?
Kamar yadda gaya muku, saboda mun haɗu da gogaggen ɗan jarida kuma fitaccen ɗan siyasa sannan basarake, wato Abdullahi Idris a Zuru, wanda kuma shine sarautin Zuru kuma mai ba gwamna shawara na musamman akan abin da ya shafi batun sadarwa da kuma tsare-tsare, wanda ya kasance tare da mu muka duba batutuwa da dama masu matuƙar muhimmanci akan siyasar Najeriya ma baki ɗayanta da kuma ita kanta jihar Kebbi halin da ke ciki a yanzu. Da haka Abdullahi, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Ni ma ina godiya.
Madalla, madalla, godiya muke, madalla.
Allah ya saki sada mu.
Amin ya Allah.
Madalla.
To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.